A daidai wannan lokaci da Najeriya ke cika 64 da mulkin kai, abin alfahari ne, abin jin daɗi ne, abin son barka ne. A waɗannan shekaru 64 a Najeriya mun yi abubuwa na nuna wa sa'a, an yi abubuwa na kece raini. Duk da cewa akwai matsala da ta dabaibaye Najeriya, wato cin hanci da rashawa, sai kuma son zuciya da ke damun 'yan Najeriya tun daga shugabanni da kuma talakawan ƙasa. Abin dubawa a daidai wannan lokaci shine yaya za a yi mu ciyar da ƙasarmu gaba, mu ƙwato ta daga ƙangin da take ciki a daidai wannan lokaci. Wace irin Najeriya muke fatan 'ya'yanmu da jikokinmu su gada daga wurinmu? Ka tambayi kanka, ki tambayi kanki, wani irin abu kike so jikokinki zo su samu a Najeriya, a ce kuma lokacin kina raye ne kika ba da gudunmawa har aka tabbatar da irin wannan al'amari? Mu dai a Muhasa TV da Rediyo muna kira ga 'yan Najeriya da mu guji son zuciya, mu kaucewa cin hanci, matasa su guji shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, shugabanni su kaucewa son rai da handama da babakere. Allah ya albarkaci Najeriya.